To, halin da ake ciki yanzu nan Dakar game da masu bara 'yan Niger, an tattara su a wani sansani haka. To, a yau da sanyin safiyar nan an kwashe su zuwa filin jirgi, ana jiran wato jirgin da zai zo ya kwashe su a halin yanzu.
To, kafin kaiwa ga wannan mataki, dokoki ne aka ɗauka na cewa ba a son ganin almajirai a birnin na Dakar?
Abin da ya sa aka kai ga haka, saboda yawa suka yi, sun yi yawa, kuma suna kwana gefen titi, da mata da yara ƙanana sun yi yawa nan cikin birnin Dakar, suna kwana gefen titi. To, wannan ya tada ma ainihin mutanen Dakar hankali, abin ya tada musu hankali. To, shine har aka kai ga tunanin tattare su. Sannan bayan haka kuma sabon mayar da aka zaɓa na Dakar, daman tun yana kamfani ya yi bayanin cewa zai tsarkake birnin daga waɗansu abubuwa kamar su tsofin motoci da amalanken doki da kuma mabarata ma musamman. To, wannan duka yana daga cikin abubuwan da ya sa aka kwashe su.
To, kai a matsayinka na ɗan Nijar mazauni Dakar, akwai wani abin da kake ji lura da matsayinka na ɗan Nijar wanda kuma 'yan uwanka ne, 'yan ƙasarka ne, kuma ya ake ma suke zuwa can?
E to, gaskiya dukkanin 'yan Niger da suke zamna nan Senegal, da ma'aikata da 'yan kasuwa da wanda suka zo neman ilimi, wannan abu ya tada musu hankali kuma ya bata musu rai, saboda ita barar tasu ta bambanta da ta sauran mabarata da ke hitowa daga kaman ƙasashen Mali, Gine Bissau, Gine da sauransu. Su yara ƙanana, wani yaron ma bai iya magana ba, sai dai ya riƙe mutum riga ya tara mishi hannu. Kuma ana ta ce mana 'yan Nijar, 'yan Nijar. Sannan gidajen radio na nan Senegal da tele da Facebook duka suna ta ɗauka hotunan su suna watsawa. To, wannan shi ya tada mana hankali. Muka yi gaugawa tare da mutanen ambasad ta nan Nijar da kuma kama gwamnatin Nijar. Yanzu dai alhamdulillah an tattare su, kamar yadda na ce ma suna hilin jirgi yanzu haka.
To, wannan kwashewar gwamnatin ita jamhuriyar Nijar ta ɗauki nauyi ko kuwa su mahukuntan ƙasar Senegal ɗin ne? Kuma ai ba Senegal ɗaya ba, har ma ƙasashe irin su Algeria sun turo mabarata 'yan Nijar, kuma ga su Cote d'Ivoire ana ganin su kan tituna, duk 'yan Nijar ake kira. Wane irin mataki kake buƙatar gwamnati ta ɗauka domin ganin kaucewa wannan zubar da mutunci na ƙasa da al'ummarta da wasu ke yi a ƙasashen ƙetare?
To, gwamnatin Nijar ita ce ta ɗauki nauyin maida su ga baki ɗaya. Sannan kuma gaskiya akwai aiki, saboda waɗannan mutane yadda za a yi a shawo kansu, saboda sun maida ita wannan bara ɗin sana'a. Kenan sai an yi tsari na musamman, an yi nazarin yadda za a yi a karkare musu wannan daga cikin kwakwalansu, a koya musu sana'o'i da sauransu yadda za su daina ainihin bara ɗin. Cikinsu yara sun fi yawa, cikin kashi 100 kaman kashi 70 duka yara ne. To, kaga yaran nan ba su ilimin addini, ba su na zamani. To, kaga in suka girma a haka za su iya zama matsala ga ƙasar Nijar. Kenan wannan dole gwamnati ta tashi tsaye tsayin daka saboda waɗannan yara ka su girma a haka su zama ma ƙasar Nijar matsala. A yi nazarin yadda ya kamata a shawo kan wannan matsala, saboda su sun maida ita wannan bara ɗin ita ce sana'ar su ko da wani lokaci.